Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya yi magana kan matsalar 'yan bindiga da ake fama da ita a jihar. Gwamna Dauda Lawal ya bayyana cewa yana sane da ainihin wuraren da manyan shugabannin 'yan bindiga da ke addabar jihar suke. Sannan ya bayyana cewa ba shi da ikon ɗaukar mataki ne saboda ba shi ne ke da iko kan hukumomin tsaro ba. Sannan Gwamna Dauda Lawal ya koka kan yadda yaƙi da 'yan bindiga yake kwan gaba kwan baya a jihar. Sannan ya bayyana cewa duk da sanin motsin 'yan bindigan, an kasa shawo kan matsalar ne saboda shugabannin tsaro a Zamfara suna karɓar umarni ne kawai daga Abuja. Sannan gwamna ya bayyana cewa yana da masaniya kan duk inda shugabannin 'yan bindiga suke a jihar, amma ba zai iya yi musu komai ba. Sannan ya nuna cewa ko fita suka yi zai sani, amma ba yadda ya iya da su tunda bai da iko kan hukumomin tsaro. Sannan gwamnan ya bayyana cewa hakan yakan sanya ya zubar da hawaye saboda ga matsala yana gani amma bai da ikon kawo ƙarshenta, inji rahoton. Sannan ya ce ya rantse da Allah Maɗaukaki duk inda shugaban 'yan bindiga yake a cikin Zamfara ya sani, kuma idan ya fita ma ya sani. Sannan Gwamna Dauda Lawal ya ba da misali kan yadda 'yan bindiga suka taɓa kai hari a ƙaramar hukumar Shinkafi, amma jami'an tsaro a jihar suka ƙi tunkarar su saboda ba su samu izini daga Abuja ba. Sannan ya ce akwai lokacin da 'yan bindiga suka kutsa Shinkafi, aka sanar da jami'an tsaro, amma suka ƙi fita saboda kawai ba su samu umarni daga Abuja ba. Sannan ya jaddada cewa gwamnatinsa ta yi duk mai yiwuwa don tallafawa hukumomin tsaro duk da cewa ba shi da ikon shugabanci a kansu kai tsaye. Sannan ya ce yana yin haka ne domin cewa ba ya da ikon kan hukumomin tsaro, amma saboda nauyin da ke kan shi na kare rayuka da dukiyoyin jama'ar Zamfara.